Jaridar Le Sahel Dimanche, wadda ta bugo labarin saka hannu kan ƙudurin dokar naɗin mambobin buro na Majalisar Shawara ta ƙasa wanda shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani ya yi a wannan mako. Wato cewa shugaban majalisar shawarar ta ƙasa da aka naɗa shine Honorable Sarkin garin Sindar Dr. Mahmudu Haruna Jingarai, mataimakin shugaban majalisar na farko shine Isuhu Katambe, mataimakin shugaba na biyu shine Kanal Inusa Nomau, mataimakin shugaban na uku shine Idi Ango Umar, mataimakin shugaban na huɗu shine Ali Idrisa, mataimakiyar shugaban ta biyar ita ce uwar gidan Munkaila Aisata Seni, mataimakin shugaban na shidda shine Saidu Asman, mataimakiyar shugaban ta bakwai ita ce uwar gida Aisa na Sandi, babban kakakin majalisar shine Abdu Mustapha. Akwai sauran kakaki guda uku na majalisar, cewa da uwar gidan Ibrahim Tahiru Aisata da Tahiru Gimba da Hassan Ganda. Sannan akwai kwamitoci na musamman guda biyar waɗanda kowanne an naɗa shugaba da magatakarda, wato cewa an naɗa shugaban kwamitin tattalin yanayin zaman lahiya da tsaro, kyakkyawar dangantakar zamantakewar al'umma da sulhunta 'yan ƙasa, Honorable Muhammad Haruna Hambali, magatakardan shine Dr. Ahmed Muhammad. An naɗa shugaban kwamiti na gyara zaman tafiyar harkokin siyasa, al'adu da hukumomin ƙasa, cewa da Nuhu Muhammadu Arzika, magatakardan shine Sanusi Muhammad. An naɗa shugaban kwamiti mai kula da harkokin tattalin arziki da samun ci gaba mai ɗorewa a cikin ƙasa, cewa da Dr. Abdulkarim Doda Bukari, magatakardar ita ce uwar gidan gado Hadiza Samna. Aka kuma naɗa shugaban kwamiti na musamman mai kula da nazarin tafiyar harkokin siyasa na ƙasa da ƙasa, cewa da Bana Ibrahim, magatakardan shine Bubakar Kimbakwalo. An naɗa shugaban kwamiti na tattalin harkokin shari'a da kariyar haƙƙin ɗan adam, cewa da Dakatar Dagira Mamadu, magatakardan shine Sheikh Hassan Abdullahi. An naɗa shugaban kwamiti mai kula da tattalin kiwon lahiyar al'umma, Dakatar Garba Tahiru Musa, magatakardan ita ce uwar gidan Ibrahim Umma Kaltumu Dauda. Yayin da ita ko jaridar Lahoriso ta bugo labarin maganar da Firaminista Ali Lamine Zeine ya yi a wannan mako akan batun arzikin karfen uranium na ƙasar mu ta Nijar. Jarida ta ce da ƙwaƙƙwaran murya Firaminista Ali Lamine Zeine ya faɗi, ya kuma ƙara maimaitawa cewa duniya ta ji da kyau ta kuma saurara ta ji cewa arzikin karfen uranium na ƙasar Nijar ba na ƙasar Faransa ba ne, arzikin ƙasar Nijar ne ba na ƙasar Faransa ba. Ya ce don haka duniya ta ji da kyau, bayan tsawon shekaru 50 na gallazawa da kaka gida da ƙasar Faransa ta yi kan arzikin karfen uranium na ƙasar Nijar, to ta ƙare. A ya ce haba shi kenan, haba ya isa haka nan kai. Ya gaya wa duniya ta ci da kyau shi kenan fa, ba wai maganar wai a ce arzikin uranium na Nijar na Faransa ne, ya ce shi kenan ta ƙare, ƙarya ce, ba kuma ta ƙare yiwa. In ji Firaminista Ali Lamine Zeine. Ya ce shekaru 50 kenan fa da Nijar take ta tunƙaho da arzikin karfen uranium a manga a nan malam, banda fatara da talauci, hatta da wutar lantarkin nan malam fa ta gagare mu, wai kuma muna tunƙaho da arzikin karfen uranium. Ke horon shi kin kama abin da kin tattaushe, kina yin abin da kika ga dama da shi. To Firaminista Ali Lamine Zeine ya ce ta ƙare. Ya ce a gaban nan abin da al'ummar ƙasar Nijar take buƙata shine a samu abokin hulɗa na gari, abokin arziki wanda ga nawa ga naka. Eh, ya ma tana mana da tsohon Tanja, Allah ya ji kan musulmi. Eh, ga nawa ga naka, a kasa ka saya da saya, to nawa, to ina kuɗi kaka free palo. To a yi wannan ta ce malam, wannan ba ƙaramin bugu ba ne, ba ƙaramin tako ba ne aka ɗauka kuma aka kafa. Kwarai kau, a gada cewa al'ummar Nijar ita ma ta gani a ƙasa, in dai arzikin ƙasa ne namu na gida mu gani a ƙasa. Yau to kuma da ka malam ko kana gani a wannan mako ne kuma fa mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani ya karɓo ta ziyarar aiki wadda ministan tsaron ƙasar Senegal General Biram Diop ya kawo a nan gida Nijar, ɗauke da wani sako na musamman daga shugaban ƙasar Senegal Bashir Diomaye Faye. Jaridar Le Sahel Dimanche ta ce ƙwarai kau, shugaban ƙasar Senegal ne ya aiko shi, ya aiko ministan tattalin tsaron ƙasar Senegal kin a Nijar ɗauke da sako. Diomaye Faye ya aiko shi ya taho ya gada shugaban ƙasa Tchiani kuma ya kawo mishi saƙon cewa wannan da kyakkyawar hulɗa da aka sani, dangantaka da cuɗayya, aminci, abokantaka tsakanin ƙasar Senegal da Nijar tana nan dingirgir. Ya ce zo ya gaya wa shugaban ƙasar Nijar Tchiani da Senegal da Nijar kamar dai da aka sani tun tarihi, tun shekaru aru aru, to ana nan dingirgir, ba abin da ya sauya sai ma abin da ya ci gaba. Wallahi abin kaga abin kai, hatta da fannin da ya shafi harkar tsaro da kasuwanci da cuɗayyar al'adu tsakanin ƙasashen guda biyu, Senegal da Nijar, Diomaye Faye ya ce a gaya wa shugaba Tchiani Senegal tana nan, uwa ɗaya uba ɗaya ake ƙwarai ko ayo Afirka fa Afirka kuma da kai ku fa. Eh, lalle kai ministan tsaro ya zo Nijar, ya kuma gana da shugaban ƙasa Tchiani, har ma ya ce mashi nan gadan ya uwa ya kuma haɗu. Yau kai ku tsaya, ga wata sabuwa kuma na kana gani fa. Yau dai a wannan mako kuma kana gani fa a nan gehen fa. Ministan cikin gida General Muhammad Tumba shi ma ya yi wata ganawa ta musamman tare da wata muhimmiyar tawaga ta wakilan ƙasar Iran a nan gida Nijar, su ma dai bisa zancen da ya shafi hulɗar da dangantaka ta tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Iran, musamman ma dai a fannoni daban-daban. An yi bikin saka hannu a wannan mako, ministan Nijar ya saka hannu, babban wakilin ƙasar Iran kin shi ma a cikin wannan tawagar ya saka hannu akan yarjejeniyoyi daban-daban, kama daga abin da ya shafi yarjejeniyar hulɗa ta tsakanin Iran da ƙasar Nijar, musamman ma dai a fannin tattalin tsaro, wato irin dai ga abin da ya shafi baiwa sojojin ƙasar mu ta Nijar ƙarin horon aikin soji, da fannin da ya shafi musanyen labarai masu inganci tsakanin ɓangarorin guda biyu, da fannin da ya shafi yaƙi da al'amuran ta'addanci a cikin yankin Sahel, da fannin da ya shafi yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi, da ƙarfafa matakan kariyar iyakokin ƙasa, da fannin yaƙi da mallakar makami ba kan ƙa'ida ba, da dai sauran batutuwa malam. Sai kuma maganar mabiya addinin Roman Katolika, waɗanda a wannan mako ne suka samu sabon Papa Roma, babban shagoran mabiya addinin Roman Katolika, cewa da Robert Francis Prevost, wanda ya ɗauki lakanin suna Leon XIV, ɗan asalin ƙasar Amurka ne, wanda kuma shine Papa Roma na 267 da aka zaɓa a saman wannan kujera, kuma shine Papa Roma na farko ɗan asalin ƙasar Amurka, masani ilimin lissahi ne, mathematician. To daga nan kuma sai wa a makon gobe idan fa Allah ya yi.